Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. So Imba Mining, Imba community, ina mana barka da wannan lokaci. Kamar yadda na muku alƙawari cewa zan yi bidiyo yadda ake withdraw a cikin Imba. Na yi sha faɗa cewa kowa ya yi ƙoƙari ya ci gaba da mining, ya dage ya rinƙa yin mining, kun gane ko? Kamar yadda na faɗa muku, on 26 ake zuwa a yi converting ɗin shi Imba ɗin idan har ya kai dala nawa? Dala 5. Sai kuma on 6 a ƙarshe a watan na gaba on 6 ake yin withdraw. So wannan karon sun ba mu haƙuri kasancewan yanda abubuwa suka ɗan zo suka yamutse. Insha Allahu rabbi a yanzu dai sun ba da dama kowa duk wanda ya yi converting ya je ya yi withdraw ɗin kayan shi, kun gane ko? Kamar yadda na gaya muku, Bitcoin za su bayar musamman ma dai kun zan tsaya zan dai fara bidiyon dai a nan yadda zan yi withdraw ɗin, kuna gani. So idan kana nan gurin kamar haka, za ka zo ka taɓa profile ɗinka kamar yadda kake gani haka. To alhamdulillahi, kun ga da a nan kuɗina yake, sai aka yi converting ɗin shi sai ya dawo nan, kun gane ko? So yanzu kafin na shiga nan guraren, bari in je in ɗauko wallet address ɗina na Bitcoin. Bari mu tafi mu je mu ɗauko Bitcoin address. So alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani dai ga mu nan a cikin exchanger ta Bitcoin, kun ga exchanger ta Bybit. So za mu ɗauki Bitcoin address ne, so bari mu taɓa my assets. So za mu je mu ɗauko deposit address na Bitcoin, kun gane ko? BTC kenan. Ga BTC can, za mu copy address ɗin BTC, ga shi nan network BTC. So za mu yi copy, yes, mun yarda. To za mu yi copy Bitcoin address. So mun copy Bitcoin address. So abin da za mu yi, za mu tafi kai tsaye cikin Imba ɗinmu. So za mu tafi kai tsaye cikin Imba ɗinmu. So bayan mun shiga cikin Imba ɗinmu kamar haka, za mu zo nan inda aka kawo mana balance ɗinmu, za mu taɓa shi kamar haka. So idan muka taɓa shi, so ga wani ɗan kifiya can sama, za mu zo mu taɓa kifiyan kamar haka. Ga shi nan ya ba mu dama mu sa pin, to mun sa pin ɗinmu, ma'ana mun sa abun nan ɗinmu. So ga shi ya buɗe mana nan gurin kamar haka. So abin da za mu yi a nan, mun dai ga amount ɗinmu ko? Mun dai gani, muna gani ko? So bari mu gani. Za mu saka amount ɗin da muka gani a nan guraren, za mu sa a can. Kun gane ko? 0.000, kun gane ko? Sai 284310. So amount ɗin kenan wanda za mu yi withdraw, za mu taɓa continue. So a nan sun ce mu saka wallet address ɗinmu na Bitcoin. Za mu yi pasting ɗin wallet address ɗin da muka kwafo na Bitcoin, ga shi nan mun sa shi kamar haka. Kun gane ko? Kun ga mun sa shi kamar haka, so sai mu taɓa mene? Review. Taɓa review. So ga shi nan sun ce haka ne wallet address ɗinmu, yes. To bari mu taɓa continue withdraw. So bari mu jira mu ga me za su ce mana. So mun dai yi withdraw, wannan shine hanyar da ake withdraw. Kun gani, na riga na yi withdraw, zan jira kawai ya sauka. To don haka ina mai jan hankalinmu, duk wanda ya san cewa bai yi mining ɗin Imba ba, wallahi wallahi yana ruwa. So ya kamata mu faka-faka duk abin da muka san za mu ƙwaƙuli ƙwandala a ciki, to lallai lallai mu mai da hankali mu ƙwaƙula. Dala 19 kimanin kusan 30,000 kenan. Don haka wallahi ya kamata mu mai da hankali sosai da sosai. Kun dai ga dai na yi withdraw lafiya lau, ga shi withdraw na ya tafi, ga record ɗina, ga pay charging pay ɗina, ga abin da na yi withdraw. So instantly withdraw na ya tafi, zai sauka wallet ɗina. Don haka duk wanda ke neman ƙarin bayani ko kuma yana so zai fara bai san yadda zai ba, so ya mun magana a private akan wannan number waya 08107411421. Kuma 24 hours mutum ya zama active. Lallai lallai in kana son ka tara Imba, ka zama 24 hours active. Kuma wannan bidiyoyi da na ba da na ce a riƙa kallo in za a yi register, ya zama wajibi a kalle su saboda ita ce hanyar da ake registration. Kun gane ko? In ka yi register kuma kasance active, ko da wani lokaci kasance active. Wannan shine insha Allahu rabbi. So idan farkon zuwan ka ne da Allah wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma kai sharing. So insha Allahu rabbi za mu ci gaba da kawo update akan dukkanin wani abu idan ya taso insha Allah. Sai kowa ya ƙoƙari, zan ajiye link a ƙasan description da kuma link na group.
Wanda za mu riƙa saka update akan wannan tsari namu na Ember Network. So Allah ya bamu sa'a, Ember alkhairi ne. So mun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yau dai na yi withdraw na farko kenan, na cire $19. So alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. So wannan shine, insha Allahu rabbi, sai kowa ya ƙoƙari ya je ya yi me, ya je ya dage da mining. Kun gane ko? So kowa ya ƙoƙari ya dage da mining. Allah ya datar da mu. So bari mu gani. So alhamdulillah, kun ga alama, kun ga nan ya riga ya tafi, sai ya riga ya shiga cikin wannan address ɗin. Bari mu taɓa mu gani. Mu taɓa nan guraren mu gani, zai bamu receipt. So mu ga receipt. So zai shigo da mu cikin Chrome ne, so ba ma so mu shigo cikin Chrome. So bari mu koma baya. So alhamdulillah, ga shi nan, insha Allah mun riga mun yi withdraw. Allah Ubangiji kuma ya datar da mu. So za mu koma balance ɗinmu, za ku ga balance ɗinmu ya riga ya zama normal. Kun ga sun riga sun cire abin da za su cire, saura wannan shi kaɗai ne ya rage. Wannan kuma dama automatic, na gaya muku, already mun riga mun yi swapping. Yanzu wannan sauran dala na ne wanda ya rage. Nan da wata da za mu shiga, insha Allahu, shi ma zan zo zan yi mene, zan yi withdrawal ɗin shi da iznillahi ta'ala. Kun gane ko? Duk wata ina da salary, duk wata sai na yi withdraw, duk wata daga yanzu sai na yi withdraw. Don haka wallahi mu dage, wallahi mu dage, kar mu yi wasa, mu dage, mu buɗe wuta sosai. Kun gane ko? So Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Ga shi nan zan taɓa mining ɗina a yanzu. Ga shi na taɓa mining saboda in fara mining. Kun gane ko? So kowa ya sa alarm, alarm nake sawa, da alarm ɗina ya buga zan shigo in yi mining. Kun gane ko? Da alarm ɗina ya buga zan shigo in yi mining.